بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا ربنا بلغنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin, muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 4 ga watan 5 shekara ta 2020. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani a wannan makaranta ta Ramadan domin ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. In yan uwa ba su manta ba, muna cikin Suratul An'am. A jiya mun tsaya kan aya ta 157. A yau za mu ɗora kan aya ta 158. To, akwai tambaya? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta fito daga Umar Nuhu Usman. Ya ce shi ɗalibi ne yana zaune a Kano, amma yana karatu a KUT da take Wudil. Shin malam, zan iya yin ƙasar?
Yana nufin in yana can Wudil ɗin? A'a, yana makaranta ba wata ƙasar da zai yi, cika sallah zai yi. Tunda in a can yake zaune yake nufi?
Shi ɗan Kano ne.
Eh, in ya je can kenan wai yana nufin babu ƙasar daga nan zuwa Wudil, ai Wudil ta kuma ta kusan haɗewa ma da Kano. Na'am. Masha Allah. To, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika? Shin suna jira ne sai wato ainihin an ta'tiyahumul mala'ika, sai mala'iku sun zo masu? Wannan magana zuwa gobe kiyama kenan ko kuwa a mala'iku da za su ɗaurai? Wasu malaman suka ce suna jira ne ba za su yi imani da Allah ba, su kafirai masu saɓa ma manzannin Allah, masu ƙaryata ayoyin Allah, masu toshewa ga barin bin hanyar Allah, wai ba za su yi imani ba ne har sai mala'iku sun zo masu ranar mutuwansu, ko a'a sai mala'iku sun zo masu gobe kiyama, ranar tashin kiyama, sai sannan za su yi imanin? Aw ya atiya rabbuka, Ko kuma ba za su imani ba sai Ubangijinka ya zo masu gobe kiyama, kamar da Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu ranar tashin kiyama. To wannan ranar suke jira. Aw ya atiya ba'du ayati rabbik, ko ba za su imani ba har sai sashin ayoyin Ubangijinka sun zo, alamomin tashin kiyama kenan, asharatus sa'a, sai sun bayyana gare su, wanda su kuma in sun bayyana, ai daga su ba ma a karɓar tuba, ba a karɓar musuluncin wanda bai musulunta ba kafin wannan lokacin. Su suke jira. Yau ma ya ati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha, wato ranar da sashin ayoyin Ubangijinka za su zo, su ne wasu asharatus sa'a, alamomin tashin kiyama. Waɗannan sashin ayoyin da za su zo, la yanfa'u nafsan imanuha, wato imanin rai bai mata amfani a wannan ranar. Lam takun amanan min qablu, wacce bata riga da can ta yi imanin ba gabanin wannan ranar. Au kasabar fi imaniha khaira, ko kuma ran da musulmar ce amma bata aikata ayyuka na gari ba, sai ranar da wato ainihin alamomin tashin kiyama na ƙarshe manya-manya suka bayyana, to sai sannan za ta yi, to ita ma ba za a karɓi aikinta ba a sannan. Ƙulin tadhiru, to ku jira, inna muntadhirun, mu ma muna nan muna jira, mu ma masu sauraro ne. In waɗancan abubuwa kuke jira sai sun zo za ku imani, ba za ku bar kafirci ba da saba ma manzanni da ƙaryata ayoyin Allah da toshewa ga barin bin hanyar Allah, to ku yi ku ci gaba da jiran waɗannan lokatan, mu ma masu jira ne, in ji Ubangiji. Waɗannan ayoyi Ibn Kasir ya ce ya kawo mana hadisai da suke daɗa fassara wannan aya, tunda dama yana fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani, ko kuma Ƙur'ani da hadisi, ko Ƙur'ani da maganar wato ainihin asaru sahaba kenan. To sai ya kawo wato ainihin cewa wannan shi ya zo hadisi inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi Abu Huraira: la taqumu sa'atu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, fa idza ra'aha an-nasu amana man 'alayha, fa dhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu. Wannan hadisi wato yana fassara mana shine ranar da imani ba ta amfani ga duk wanda bai yi imanin ba kafin wannan ranar. Shine ya ce la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsaya ba hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta hudo daga mafaɗarta. Fa idza ra'aha nasu, idan mutane suka ganta a wannan ranar, amana min wato man alaiha, duk wanda suke ban ƙasa kuma ranar sai su imani. Kamar yadda ya zo a wata ruwayar, wato cikin hadisin dai Abi Huraira ne shi ma, wato ainihin a manzo ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai rana ta hudo daga mafaɗarta. A wani lafazin, fa'iza ɗala adwa ra'ahan nas, idan ta hudo mutane suka ganta, amanu ajma'u, dukkansu kuma sai su imani. Wa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu. Wannan shi ke nuna ko ke fassara wato lokacin da rai imaninta bai amfaninta wanda bata riga da can ta imanin ba. Sun maƙara hadhihi aya, sai ya karanto wannan aya ɗin. Kinan kamar ana wato abin nan ne, abin da ake ce mawa'idi, ana faɗin magana ne ga kafirai, shin wai ba za su yi imanin ba har sai sun ga mala'iku sun zo ko na mutuwarsu, wanda ka san idan mala'ika mutuwa ya zo, rai ya zo gargara, shikenan kuma ba a karɓar imani ko ba a karɓar tuba. Ko a'a, ba za su yi imanin ba sai ranar da mala'iku suka zo ranar tashin kiyama da Ubangiji sahu sahu. Duka shi ma wancan kaga rana ce ta nadama, dan ba a yi imanin ba ko ba za a ce a dawo duniya a sake ba. Ko kuwa a suna jira ne au ya atiya rabbuka, ko sai Ubangijinka ya zo gobe kiyama kenan, sai sun gan shi, sai wannan ranar wacce take ranar da imanin ba zai ma yiwu ba, domin a nan duniya ne ake cewa an yi imani kuma a nan ake aiki bayan imanin. Ko kuma wasu sashen ayoyi na Ubangijinka sai sun zo, su ne waccan magana wacce sai Allah ya ce wannan ko in wannan ranar ce, yau mai ati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amana min qabl.
Duk ran da ta zauna ba ta yi imani ba, ko kuma au kasabar fi imaniha khaira, ba ta tsaya ta tsorurtan makanta ayyuka na alkhairi ba bayan imanin, tunda kullum ana so ne a ce allazina amanu wa amilu salihati, wanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. To duk wanda bai imani ba sai ranar da rana ta hudo daga mafaɗarta, ko kuma bai imani ba sai lokacin da mala'ika ya zo zai zara ransa, ko kuma ya yi imanin amma bai aikata abin gari ba, bai aikata abin ku zo ku gani ba, sai da rai ta zo gargara, sannan ya riƙa cewa a jinkirta mashi, ya yi sadaka da kaza, ya yi sadaka kaza, ya aiki kaza, wannan lokacin ba a karɓa. Ko kuma a'a, ba ta aikata abin alkhairi ba sai sannan ta ce yanzu za ta yi, to duka ba a karɓa. Shine aka ce la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sai Allah ya ce to kamar ana masa abin nan ne, in hakan ne ba za ku yi imanin ba, to ku je ku yi, walin tadhiru, ku jira waɗannan lokacin, mu ma inna muntaziruna, mu ma masu sauraro ne. Wannan kusan za mu ga cewa ana nuna masu ne duk kafirin da fa bai imani ba, wallahi har mutuwa ta zo masa, shikenan magana ta ƙare. Imani wato mala'ikan mutuwa ya zo zarar rai, shikenan an gama magana. Tun da sannan da zai ce zai imani, za a ce a'a, kamar da ya faru ga Fir'auna. Sannan ya ce zai imani, aka ce al'ana kada a saita, bayan da duk kai taɓargazar da kai sai yanzu. To wannan aya tana nuna mana duk kafiri ya zo ya imani tun yanzu, akwai sauran lokaci. Rana ba ta fito daga mafaɗarta ba, sannan mutuwa ba ta zo ma kafirin ba. Muna kira ga dukkan kafirai su zo su yi imani su miƙa wuya. Sannan muna kira ga musulmi wanda suke ta sakaci, ba sa ayyuka na ƙwarai, ba sa ayyukan da mizaninsu zai cika, to su kuma su zo fa su yi aiki na ƙwarai. Shi ma lokaci ne, yanzu lokaci ne na karɓar aiki. Duk abin da kai, ƙofofin karɓar aiki a buɗe suke, ƙofofi na a baka lada buɗe, a gafarta maka ƙofa buɗe take, a karɓi aikinka. Duk yanzu akwai wannan damar. In ko aka bari lokaci ya wuce, to wallahi shikenan, ba abin da zai biyo baya sai kuma nadama. Shi yasa Ibn Kathir ya ce idan kafiri sai bayan wannan ranar ya fari imaninsa, to ba za a karɓa ba. Amma in yi imani gabanin wannan kuma ya aiki na ƙwarai, shikenan, fa huwa bi khairin azim. Hakanan shi ma wa in lam yakun muslihan, shi mutum ne musulmi amma bai zama nagartacce ba, fa ahdatha taubatan hina idhin, sai da ya ga mutuwa rai ya zo makoshi, ko kuma a'a sai ranar kiyama kuma ya ce sannan zai imani, da bai yi ba, shi ma lamta wato lam tuqbal minhu taubatuhu, ba za a karɓi tubansa ba, kama dalal alaihi ahadithul mutaqaddima, kamar yadda hadisai suka tabbatar da wannan. Allah ka sa mu gane. Shi yasa muna da lokaci yan uwa, muna da chance, muna da dama mu tsaya maza maza mai ta aikin alkhairi. Ku dubi hadisin Aisha ta ce koda da tsagin dabino ka bayar da nufin Allah ya kare ka daga azabar wuta, wato ainihin me aka ce, ittaqillaha walau bi shiqqi tamra, ki ji tsoron Allah koda da tsagin dabino. Ba a raina aikin alheri. Hanyoyin alheri ga sunan birjit, suna nan a gabanmu, da hanyoyi ne na aljanna. Allah ka sa mu gane, Allah kuma ka ba mu ikon bin waɗannan hanyoyi na aiki domin aikata su, kuma Allah ka karɓi aikinmu. Me Allah ya ce?
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Innal ladhina farraqu dinahum, lallai waɗannan da suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama jama'a daban-daban ko ƙungiya-ƙungiya daban-daban ko firƙoƙi daban-daban, lasta minhum fi shay, ba abin da ya dame ka da su, ba abin da ya haɗa ka da su, sun riga sun bar hanyar ka, hanyar ka hanya ɗaya ce ƙwallin ƙwal. To wanda duk suka rarraba suka bar wannan hanyar, lasta minhum fi shay, ba abin da ya haɗa ka da su. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su kaɗai yana ga Allah, Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Sannan gobe kiyama ya ba su labari game da abin da duk suka aikata na rarrabuwa da barin hanyar nan siratal mustaqima, hanyar manzo, hanyar magabata. To Allah zai ba su labari. Sun bar hanyar, to shi kenan Allah zai ba su labarin sakamakon barin hanyar, kuma ya sakanka masu da abin da ya so ya sakanka masu na barin hanyar Allah, hanyar manzo. Wannan aya tana nuna mana kenan wato ainihin wajibi ne mu tsaya kan hanya ɗaya, kan mu rarraba. Kar mu yadda mu zama firƙa daban-daban, kamar nan innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, waɗannan da suka rarraba addinin suka zama daban-daban. In ba ku manta ba, Yahudawa annabi ya ba mu labari sun rabu wajen kashi 71, Kiristoci kashi 72, sannan ya ba mu labari al'ummarsa za ta kasu kashi 73, 72 duka suna wuta, sai ƙwaya ɗaya ita ce wacce take akan hanya ta ƙwarai. Ita ake ce ma alfirqatun najiya, ita ce a ɗa'ifatul mansura, wanda muke fata Allah ya haɗa mu tare da su, wanda annabi ya ce su waye, ya ce su ne wanda suke akan abin da nake a yau da sahabbaina. Annabi yana kan Ƙur'ani da sunnarsa, ba wani abu wata hanya daban, ba wata firƙa, ba wata ɗa'ifa daban sai ɗa'ifa ta muminai. Waɗannan su ne abin yabo. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, waɗannan da suka rarraba addinin su, wasu malaman tafsiri suka ce su ne Yahudu da Nasara, wasu malaman suka ce hum ashabul bid'a, su ne 'yan bida'a wanda ainihin suke aikata ayyuka na bida'a, suke yin abin da bai zo ba a cikin addini da sunan addini. Domin ita bida'a tana raba masu ita. Yau wannan in ya ƙirƙiro tashi yana yi, gobe sai wancan shi ma ya ƙirƙiro tashi, wancan ma ya ƙirƙiro, shi kenan, saboda babu abu ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal. Kowa sai ya shaci tashi hanyar ya bi. Shi yasa take ita bid'a take raba masu ita daga asalin hanya miƙaƙƙiya wacce muka sha bayani a kanta. Saboda haka ana kuma barin hanyar, to shi kenan za a zama shi'an. Shi'an shine wato ainihin hanyoyi na faɗa, wato na ɓata, su ne firakan ka ahalil milali wan nihali wal ahwa'i wa dalalat. Da sai a zama hanyoyi ga sunan daban-daban, da hanyoyi na son zuciya da na ɓata. Fa inna Allah ta'ala qad bara'a Rasulallah sallallahu alaihi wasallam mimma hum fihi. To a nan Allah ya barantar da manzo ga barin su abin da suke a kai masu bin wannan hanyoyi. Allah ya barantar da manzo a cikin wannan aya ɗin, wato ainihin wa hadhihi aya ka qawlihi ta'ala, kamar can da Allah ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. A gani Allah ya ce shara'a lakum min ad-din, an shar'anta muku addini, ma wasa bihi Musa, irin wato Nuhan, irin wanda aka yi ma annabi Nuhu wasiya da shi, shine dai abauta ma Allah shi kaɗai. Wallazi auhayna ilaika, kuma wanda muka yi wahayinsa zuwa gare ka kai manzo kenan, wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, kuma irin addinin nan da muka yi wasiya ga annabi Ibrahim da Musa da Isa, ani an aqimu dina, ku tsaya da addini, ku tsaya kan addini ɗaya ƙwallon ƙwal, shine musulunci, wala ta tafarraqu fihi, kada ku rarraba a cikinsa. Ashe kun ga asalin addini ƙwaya ɗaya ne. Wani abu da za a kawo na bida'a na son zuciya, to sai ya zama reshe. Wannan reshen shi ke raba mutane daga asali. Allah ya tsare mu. Saboda haka hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu ma'ashar al-anbiya auladun auladu allatin dinuna wahidun. Wato yake cewa mu annabawa gaba ɗaya, jama'ar annabawa, ‘ya'yan uba guda ne, addinin mu ɗaya. Kamar ka ce wanda mahaifi ne da ‘ya'yan shi ɗaki daban-daban, amma duk shi ne da ya haife su. Ya ce to haka muke mu annabawa. Ya ce fa hadha huwa siratul mustaqim wa huwa ma ja'at bihi rusul min ibadati llahi wahda la sharika lahu wa tamassuku bi shari'ati rasuli al-mutaakhiri wa ma khalafa dhalika fadlalatun. Ibn Kasir ya ƙara sharhi ƙarƙashin wannan hadisi, ya ce wannan Da ya ce su annabawa gaba ɗaya ‘ya'yan wato uba guda ne, abin da yake nufi hanyar su ɗaya ce ƙwallon ƙwal, siratul mustaqim. Shine abin da manzannin suka zo da shi na bauta ma Allah shi kaɗai, ba a tara shi da kowa. Duk manzanni da a wasu kenan ko malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Allah abin bauta in ba ni ba, in ji Allah. To sannan kuma kowane sai ya zama to in aka saki wannan hanyar ta manzanni aka kama wata, to hanya ce ta mai saba ma waccan, kuma hanya ce ta ɓata, ta jahilci, ta soye-soyen zukata. Su sai su ko manzanni bura'a minha, sun barranta daga duk abin da yake akwai son zuciya cikinsa. Shi yasa aka ce lasta minhum fi shay, kai manzo ba ka da wani ta cewa a kansu, ba ruwanka da su, ka barranta. Shi yasa kun ga duk wanda ya bar hanyar musulunci to annabi kuma ba ruwan shi da shi. Ba wai annabi zai bi shi kan son zuciyarsa ba, kan ɗariƙarsa, kan wata ƙungiya tashi. Da bambanci tsakanin ɗariƙoƙi da ƙungiyoyi. Ƙungiya ita ce abin da ake haɗuwa domin aiki ma wato musulunci. Ƙungiya za ta iya zama kyakkyawa wanda suka kafa ta in su kyawawa ne, za ta iya zama mummuna in wanda suka kafa ta munana ne. Ƙungiya za ta iya zama kyakkyawa idan manufar kafa ta kyakkyawa ne, za ta iya zama wato mummuna idan manufar kafa ta mummuna ne. Misalin da zan mana shine mu ɗauki a nan Najeriya abin da ya fi shahara yanzu, muna da ƙungiyoyi. Ƙungiya kamar ka ɗauka ta Nasrul Islam, bayan Sardauna yana da rai ya kafa ta, ta haɗa dukkan sarakuna domin da za a taimaka ma addinin Allah. Kaga wannan ƙungiya ce wacce take da manufa, sannan kuma an kafa ta don taimaka ma addinin Allah. To bayan rasuwar Sardauna, Allah ya masa rahama, sarakuna kuma sai ta zama ga ta nan aikin da ya kafa ta don shi ɗin bata cika mai da hankali ba. Dalilin wannan ne Allah ya ji kama da Bakar Gumi ya ce shi ne yasa aka samar da irin su ƙungiyar Izala, wacce waccan ya ga ta zama ta sarakuna ce, to a samar da ƙungiyar da za ta tsaya ta kiran mutane kan Allah ya ce annabi ya ce. To kaga ƙungiyar Izala ba ta da wani littafi sai Ƙur'ani, sai hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. Ba ta da wani littafi da take cewa a zo a karanta daban, a yi zikiri da shi, a yi wuridi da shi, in ba irin na manzo ba. To haka ƙungiyoyi aikin su, saboda musamman ƙasashen da suke ba na musulmi ba, ko kuma shi wato gwamnatin ƙasar ba ta ɗauki musulunci a matsayin addini wanda da shi za ta gudanar da gwamnatin ta ba, to samar da ƙungiyoyi na da muhimmanci wanda suke da manufa kyawawa, kuma masu su sun kafa su don aiki ma musulunci. Shi yasa sai ka ce kaga ƙungiyar ita ba ta da littafi. Jama'atu Nasrul Islam in ka tafi yanzu ba ta da wani littafi sama da Ƙur'ani da Sunna. In ka tafi zuwa ga ainihin kamar Form 1 ta mata ce da aka kafa ko ita ma haka. To amma in ka dawo kamar in ka ɗauki kowace kuma ƙungiya suwa suka kafa ta, kamar Fityanul Islam, Jundullah, kaga ƙungiyoyi ne amma suwa suka kafa su? ‘Yan ɗariƙa suka kafa su. Kaga shi yasa za ka ga su ne wurin taron maulidinsu, ya za a yi sa mumbari na maulidi, ya za a yi sa abin nan na zikirin shekara. Kaga suna taimaka ma masu ita wanda suka kafa ta kenan. Kamar yadda ƙungiyar Izala take da masu ‘yan agaji da za a kafa mumbari na wa'azi a ce Allah ya ce annabi ya ce. Kaga kowane ƙungiyoyi ne amma kowane suna aiki bisa manufar wanda suka kafa su. Amma in ka ce ɗariƙa, ita ɗariƙa tana da zikiri na musamman, tana da ma littattafai wanda za a baka zikirin, za a baka ga yadda za ka yi, ga sharuɗa, ga dokoki, in ka karya su ka karya wannan ƙa'ida ta wannan ɗariƙa ɗin. Kuma ɗariƙa wannan da shehinta daban, waccan da shehinta. To wannan bambancin ɗariƙu da ƙungiyoyi kenan. Wani lokacin sai a nemi a haɗa su a yi musu kuɗin goro, ba daidai ba ne. Ƙungiya ana kafa ta saboda buƙata ta wanda suka kafa ta wajen yaɗa abin da suke so na manufarsu ta addini. Idan ahlus sunna ne sai ya zama ƙungiyar tana ma sunna hidima, idan kuma a'a 'yan bida'a ne sai kaga ƙungiyar tana ma bida'a hidima. Shi yasa da bambanci. Amma ɗariƙa ita hanyoyi ne na sufaye wanda sun bar suna daban da Ƙur'ani da sunna, har suna cewa wasu cikinsu, ba su duka ba, suna cewa suna da wani ilimi na gaibi Wanda su suna karɓa kai tsaye, ma'ana sun ce kai tsaye wato zuwa daga Allah kenan, ba wai abin da ke cikin Ƙur'ani da sunna ba kaɗai. To kaga wannan daban, ba ka haɗa shi da wancan. To dukkan san idan ƙungiyar da aka kafa ba wacce za ta kare addinin musulunci ba, ba wacce za ta kare sunnan manzo ba, haka nan ɗariƙar da aka kafa tun daga sada aka fara ɗariƙoƙi, in ka ɗauka ta Khawarij, Murji'a, Mu'tazila, Khawarij, duk gasu nan tun wancan zamanin har yau. To dukkansu in dai ba Allah ne a gabansu ba, aka ce annabi lasta minhum fi shay, ba abin da ya dame ka da su, ba ka ba su. Kamar yadda hanyar nan jiya muka zana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum. Hanyar Allah, hanyar manzo ɗaya ce ɗoɗar, su kuma sauran hanyoyi na shaiɗan ga sunan ba iyaka. Shi yasa lallai sai mu kula mu tsaya akan abin da aka ce. Saboda haka muka dubi wannan ayar, sai Allah ya ce innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Sannan al'amarin su, su wanda suka bar hanyar nan ta gari suka fara rabu cikin addini, to al'amarin su fa yana nan zuwa ga Allah, shi zai musu hukunci kuma ya ba su labari game da abin da suke aikatawa gobe kiyama kenan. Allah ka tsare mu. Wannan magana ta yi daidai inda Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Duk aka faɗo su, waɗannan da suka yi imani, Allah ka samu cikin su, da wanda suka yi yahudanci, da wanda suka yi sabi'anci, da nasara kiristoci kenan, da majusawa maguzawa, da wanda suke shirka, duka sai Allah ya ce inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Allah zai rarrabe tsakanin su gobe kiyama. Kowa me suka yi, to Allah zai rarrabe su waye muminai ga sunan, su waye Yahudawa, kowa. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Allah mai iko ne ko kuma wato akan kowane abu shi shahidun, mai gani ne, masani ne, ya sa abin da ke gudana. Saboda haka kuma zai yi bayani akan wannan abin dalla dalla. Allah ka sa mu ga da kyau a wannan rana. Me Allah ya ce?
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk wanda ya zo da hasana, hasana ɗaya fa, falahu asharu amsalha, yana da kwatankwacinta 10 na lada. Ka zo da hasana ɗaya, to ba hasana ɗaya za a baka ba, ba lada ɗaya za a baka ba. Allah saboda falalarsa da irin ni'ima da yake ma bayansa sai ya ce falahu asharu amsalha, yana da kwatankwacinta 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda ya zo da mummuna aiki mara kyau kenan, ita ce sayyi'a, fala yujza, ba za a sakan kamai ba da komai illa mislaha, sai kwatankwacinta. Ka dubi dan Allah ni adalci irin na Ubangiji, ba za a sakan kamai wancan ya kyakkyawa ba a bashi kyakkyawa ɗaya ba, sai aka bashi kyakkyawa 10. Wannan ya yi mummuna ba a bashi shi kuma a ce ba za a ƙara masa ba ko biyu ko uku, sai aka ce ɗayan mummunan ɗaya za a bashi. Wa hum la yuzlamuna, su fa bayi ba za a zalunce su ba. Duk wanda ya kyakkyawa sai ya ga kayan shi. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kaga wannan aya, Ibn Kathir ya ce wannan aya mai girma ƙarin bayani take akan wata aya can da ta zo mujmala a cikin suratul Naml, inda Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Man ja'a bil hasanati, wanda da ya zo da kyakkyawa, falahu khairun minha, yana da kwatankwacinta na alkhairi. Kaga alkhairi a dunkule nan sai aka fasa shi aka ce ai ashar amsaluha, za a ba shi hasana din ne har guda 10. Sannan hadisai sun zo wanda suke dacewa da wannan aya. Hadisin da ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda, hadisin wato ainihin Abdullahi ɗan Abbas, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin abin da ya rawaito daga Ubangijinsa maɗaukaki, ya ce inna rabbakum azza wa jalla rahimun Wato lallai Ubangijin kuma buwaye da ɗaukaka mai rahama ne, hadisi ne ƙudisi. Man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana. Wanda duk ya himmantu zai aikata, haka ne? Ko na yi muku tsallake? Wato man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatun. Wanda ya himmantu zai aikata kyakkyawa sai ya zama bai sami aikatawan ba, sai a rubuta mai kyakkyawa ɗaya. Ka yi niyya, niyya ta gaske ba ta ƙarya ba, ta gaske za ka aikata wani aiki kyakkyawa, sai wani dalili kuma ya sa ba kai ba, to sai a rubuta maka ladan niyyar ka ɗaya. Ka jubi da Allah wannan garaɓasa, bonus kenan. Wa in amalaha kutiba lahu wahidatan, a haka ne? Fa in amalaha kutiba lahu asharan ila sab'umi'atin ila adhafin kathira. Idan ya aikata wannan hasana ɗin, sai a rubuta mai hasana 10 har zuwa a ninninka ta so sab'umi'ati dhi'fin, har zuwa ninki ninki so 700, kai ila adhafin kathira, zuwa ninki ninki mai yawa. Wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, wanda ya himmantu zai aikata wata mummuna, kutibat lahu hasana, ya aikata, wato bai aikata ta ba, ita ma ɗin mummunan ya himmantu zai yi, sai kuma tsoron Allah ya zo mashi sai ya fasa, to sai a rubuta mai lada ɗaya. Ya ji tsoron Allah ya bi wannan mummuna, to sai a rubuta mai lada. Kuna ganewa? Sai fa in amalaha kutiba lahu wahidatun, in kuma ya aikata mummunar, to sai a rubuta mashi wato ainihin zunubi ɗaya, shine kutiba lahu wahida, aw yamhuha Allahu azza wa jalla, kai kuma Allah ya share mashi. Wala yuhliku ala Allah illa halikun, kai fa ba mai halaka sai wanda ya zawato Allah baya halakar da kowa sai wanda yake halakakke. Kun ga wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi. Hakanan ya maimaitu da lafuza daban-daban daban-daban. Wannan hadisi Ibn Kasir ya kawo, duk abu guda yake gaya mana cewa falala ta Ubangiji, idan kai hasana ɗaya za a ninka ta ta zama 10, har a ninninka ta gwargwadon niyyarka zuwa ninkin ba ninki so 700, zuwa ninki mai yawa. Wannan ba akwai rahama da tafi wannan? Ka yi abu ƙwaya ɗaya ka ba da 1,000, a ce a baka nawa? A baka 700. Dubu nawa? 700,000. Wannan wace irin riba ce? Wani kamfani ne za ka zuba jari ka kwashi wannan ribar? A kamfanin ya fito maka da wannan riba, 1,000 ta zama ta kawo maka 700,000, har ma ya fi haka gwargwadon niyyarka. To sai Allah shi ke ba da wannan. Sannan wanda ya nufin zai ainihin aikata kyakkyawan bai sami aikata ba, sai a ba shi lada ɗaya. Kun gane? Wanda ya niyyar mummuna zai aikata kuma sai tsoron Allah ya zo ya fasa, sai a ba shi shi ma lada ɗaya. Wanda kuma ya yi shaiɗan ya ja shi har ya yi bai tuba bai kasa bari ba, to sai a rubuta mai laifi ɗaya. Ka duba, amma shaiɗan ya sa bayi su ta laifi, su ta saƙo, su ta saƙo, har wannan ɗayan ta zo ta taru, ta zo ta fi mizani, ta yi nauyi gobe kiyama. Yadda aka ce fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Sai kaga wancan mizani na lada ba komai, wannan na zunubin ɗai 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 yana ta taruwa, yayi nauyi jingim, ya rinjaya, hawiya ta je ta zama uwarsa. Allah ya tsare mu. Shaiɗan yana nan yana ta abin da yake, duk hanyoyi na alkhairi wanda Allah zai ba mu hasana ya ninninka mana, sai gaba a so. Saboda me? Aljanna an kewaye ta da abin da rawuka ba sa so, ita kuma wuta an kewaye ta da shahawat, abubuwa da na ruɗu da gururi, wanda yau shi aka karkata, sai wanda Allah ya so da rahamarsa. Allah ka sa mu cikin bayinka wanda za ka yi marahama. Saboda haka sai mu gane, shi Ibn Kasir yake cewa wato ita barin sayyi'a tana da halaye kamar guda uku ne. Na farko, taratan ya turku halillah, wani bin bawa ya bar wato sayyi'a, mummunan abu, saboda Allah kawai. Wannan shi kan aka rubuta mashi hasana, saboda ya kame ya bar wannan abin nan ɗin.
Kun gane da kyau, saboda niyyar nan tashi da abin da ya mai kyau. Kaga wanda suka tafi suka shiga kogo har suka yi tawassuli da ayyukansu, ɗaya ai mummunan aiki niyya, amma ya ji tsoron Allah ya kame bai ba. Kaga ashe an ba shi lada saboda gashe tawassuli da abin kuma an karɓi tawassulin. Na jin ba ku manta hadisin ba, cikin Riyadu Sali ne yana nan ko? Wannan na ɗaya kenan. Ya ce wani lokacin wataratan ya turku hani siyanan wa zuhulan. Wani lokacin mutum yakan bar sayyi'a mummuna saboda ya manta ne ko kuma ya ɗan wato zuhul shine mutum abin ya ɗan fita kan shi kenan. Ya ce fa hadha la lahu wa la alaihi. Wannan fa ba a rubuta mai lada. Dan ya kamata mu gane mantawa ya da yayi ko kuma ɗan shafa'a yi, to shi kenan wannan ba abin da za a bashi na lada, ba kuma za a bashi wani abu na zunubi ba. Da annahu lam yanwi khairan wala fa'ala sharran. Bai niyya alkhairi ba na zai bari, kuma bai aikata shari ba. Hali na uku yanda ya ce wa taratan ya turkuha ajazan wa kasalan. Wani lokacin mai barin mummuna sayyi'a yana barin ta ne saboda me? Ajazan, ya kasa. Eh, ko kuma kasala ce ta sa. Tsoho ne yana ta zinace zinacensa sai da tsufa kuma ya zo ya bari saboda ya kasa, ba zai iya ba. To kaga wannan ya bari ne saboda ba yadda ya iya, ko kuma ba yadda zai abin gashi nan yana so ma ya kasa ne, ko kuma saboda wata kasala. To ya ce wannan bayan ya yi ƙoƙari ya aikata, ya bi duk hanyoyin da zai bi ya yi, ya ce fa hadha bi manzilati fa'iluha. Wannan daidai yake da wanda ya aikata. Kuna jin ba ku fahimta ba. Sai ya ce ya niyya yi, to kuma sai ya kasa yi, amma yana ta ƙoƙari sai ya yi, bai aikata ba saboda ya kasa samun dama. Kaga dare da ya sami dama me zai aikata? To wannan duk da bai aikata ba, tun da ya yi ta muhawala, dama ce bai samu ba, ya ce daidai yake da wanda ya aikata ta. Kenan za a yi mashi me? Za a ba shi mummuna ƙwaya ɗaya za a rubuta masa kamar wanda ya aikata, tun da ya riga ya himmantu kuma yana nan yana so ya yi, kasawa kawai ya yi ko wata kasala ce ta hana shi. Kun gane da kyau? Eh, Allah ka sa mu gane. Ya daɗa kafa hujja Ibn Kasir da wani hadisi akan wannan, inda annabi ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmi biyu suka haɗu da takubbansu suna yaƙar juna, kowa na so ya kashe kowa cikinsu, to da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk wuta za su tafi. Wanda ya kashe dama ya samu, wanda aka kashe dama ce bai samu ba. Kaga hadisin ai hujja ne a wurin ko? Yana nan so yake shi ma sai ya kashe, riga shi kawai aka yi. To yasa shi ma wuta zai tafi. Wanda ya kisan ya tafi wuta, shi ma ya tafi. Saboda dukkan su kowa so yake kisa. Wannan kun ga ya fito mana da magana fili kenan ko? Allah ka sa mu gane. Me Allah ya ce?
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Na'am.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, Ƙul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin. Ka ce, lallai ni hadani rabbi, Ubangiji na ya shirya da ni ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanyar nan miƙaƙƙiya, dinan qiyaman. Ita ce hanyar nan ta addini miƙaƙƙe, wato millata Ibrahim hanifa. Aƙidan nan ta Annabi Ibrahim wacce take hanifan, shi yana fanɗare ma duk wani addini in ba na musulunci ba. To ni ma Ubangiji na shirye da ni zuwa ga wannan hanya, irin hanyar nan dai ta Annabi Ibrahim, miƙaƙƙiya hanya ɗoɗar wacce take fanɗare ma duk wata hanya ba wannan hanyar ba. Wa ma kana minal mushrikin, ni ban kasance daga mushrikai ba. Ƙul, ka ce, inna salati wa nusuki wa mahayaya, ka ce masu lallai ni sallata da yankana wa mahayaya da rayuwata ka cokan wa mamati Da mutuwata lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halittu. Ba na haɗa Allah da kowa cikin waɗannan tsare-tsaren. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya shi Allah. Wa bizalika umirtu, da haka aka umarce ni, wa ana awwalul muslimina, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya a zamani na, manzo kenan sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ce a nan umarni aka ba annabi, wato annabin Allah sayyidul mursalin, ya ba da labari akan ni'imar da Allah ya yi mashi ta shiriya zuwa ga hanyar nan mai ƙaƙƙiya wacce ba karkata ba bauɗewa. La iwajaza fihi wala inhiraf, hanyar da ba bauɗewa ba fanɗarewa. Dinan ƙiyaman ai ƙa'iman sabitan kenan, addinin nan tsayayye kuma tabbatacce shine ƙiyaman, dinan ƙiyaman. Millata Ibrahim hanifa, wannan aƙidar ta Annabi Ibrahim wacce take hanifan. Shi Annabi Ibrahim kun san Allah ya wasafa shi da hanifan, mai fanɗare ma duk wata hanya. Wa ma kana minal mushrikin, ya ce ban kasance daga cikin masu shirka ba. Wannan ta yi daidai da faɗin Allah wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ba wanda ke kyamar millan nan ta Annabi Ibrahim, addinin da ya zo da shi, sai wanda ya wawantar da kansa, shine ke kyamar addinin musulunci. Yanzu wawa, in ka ga wanda ba shi kan musulunci, in kana neman wawa ka nuna shi yayi, saboda ba wauta da ta wuce ka kasa gane musulunci shine addini ne kamata a yi. Ka rayu duk wani wayo na duniya an baka da wani fasaha da waye, amma baka gane cewa addinin Allah shine addini ba, to ba mai wannan sai man safi hanafsa. Da faɗin Allah inda ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa istabakum wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Kaga da ana nuna mana millata Annabi Ibrahim wacce annabi ya ce ya bi hanya miƙaƙƙiya kuma hanya Annabi Ibrahim, gashi ta inda ake ta faɗinta. Can a wata surar Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Kaga umma Allah ya kira shi a nan, qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Kaga a nan ma amma annabi umarni, thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Mun maka wahayi ka bi hanyar nan, aqidan nan ta Annabi Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Shi Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka ba, ko kuma shi manzo bai kasance daga cikin masu shirka ba. Kaga ɗin nan ana nuna mana wannan milla din. Ya zo a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, wato da aka tambaye shi, kila aka ce li rasulillah ayyul adyani ahabbu ila Allah ta'ala, wai a cikin addinai wani addini Allah ya fi so? Sai ya ce alhanafiyatu samha, addinin nan wanda yake na Annabi Ibrahim shine Hanafiya, mai fanɗare ma duk wata hanya, samha, addini mai sauƙi. Kun gane da kyau. Wani hadisi na Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wato ainihin nan ɗina na ake ce mazaƙan ko nan ƙarƙashin haɓa nan, ya ce ya ɗora shi akan kafaɗarsa shi manzo. An zo lokacin idi, mutanen Habasha sukan zo su yi wasanni irin na sallah da abubuwa na wasa na abin nan haka da 'yan rawarsu da suke. To shine sai Aisha ta zo tana so ta kalla, sai annabi ta ce sai ya ɗora nan ɗina akan kafaɗarsa, wato dai in ji daɗin kallo kenan. Shine li anzura ila wato zaffanil Habasha hatta kuntu lati malaltu, tace ne ta kallo har sai da na gaji. Fansaraftu anhu. Qala, sai ya ce wato qala Abdurrahman an abihi qala qala li Urwa, mai ruwaya daga Aisha kenan, ya ce inna Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin a lita'lama yahudu anna fi dinina fushatun inni ursiltu bi hanafiyati samha. Yace na yi haka ne ranar idi, muna kau da kai, yara su yi ɗan warginsu da wasanni, sannan irin wannan wasa da ake na sallah wanda bai saba shari'a ba, na bar Aisha ta gani Su ma wannan mutanen Habasha da suke wannan wasannin na sallah, duk na bar su ne su yi don Yahudawa a Madina su san mu addinin mu yana da sauƙi, yana da lokaci da ake ɗan shaƙatawa, shine da sallah babba da sallah ƙarama. Ya ce kuma lallai ni an aiko ne da addini wanda yake miƙaƙƙen addini kuma mai sauƙi. Wannan shine mahallin shahid. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Duk muna so mu nuna cewa addinin da Annabi ya zo da shi dinan qiyaman, millati Ibrahim hanifa wa ma kana mushrikin. Sai ce qul inna salati wa nusuki. Har yau aka gaya ma Annabi ka ce masu, ana umarta sane ya gaya masu yadda shi akan abin da yake. Ka ce masu sallata da yankana da rayuwata ka cokan. Shi yasa masu cewa rayuwa daban, addini daban, siyasa daban, shugabanci daban, sannan kuma addini daban, harkar masallaci daban, harkar kuma gwamnati daban, ofis daban. Wannan ayar raddi ce a kansu, domin cewa mahayaya da rayuwa ta ka cokan, duk abin da za ka faɗi tashinka, tafiya kake kan hanya, ai akwai abin da aka koya maka ka yi, zaman ofis ɗin, a'a mulki ne ko menene, ba inda aka ce ka tafi da shi bisa tsari na wani tsari can wanda ba na Allah ba kai musulmi. Domin wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, da mutuwa ta abin da za shi ya zo ya saman duka ina yi ne saboda makoma ta gobe kiyama. Wannan aka ce Annabi ya faɗa masu wannan. Ibn Kasir ya ce yayi daidai da inda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Ya ce fasalli li rabbika, yi sallah dan ga Ubangijinka kuma ka yanka dan shi. To haka nan ma da yanka na da sallata da rayuwata sannan da mutuwata duk gaba ɗaya na Allah ne, ba na haɗa shi da kowa. Kuna fahimta da kyau? Eh, haka ya ce, eh, ni ba na haɗa Allah da kowa a cikin abin da nake masa, shine la sharika lahu wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ana awwalul muslimin, malamai suka ce a zamanin Annabi kenan, tunda kafin zuwan sai akwai annabawa da suka zo ko, kuma dukkan sun zo da musulunci ne. Ibn Kasir ya kawo ayoyi da duk suka ambata mana annabawan su Musa, su Isa, dukkan su, su Annabi Nuhu, kuma dukkan sun ce suna kan milla ta musulunci ne. Ba mu da lokacin kawo ayoyin, amma dai abin da ake so da ya ce wa ana awwalul muslimina a zamanin sa kenan. Kun gane da kyau. Sai aya ta gaba mai Allah ya ce.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am, har wa yau dai aka ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma mushrikan nan, ƙul ka ce masu a ghairar lahi abghi rabban, yanzu wani Allah kuma zan nema a matsayin Ubangiji? Ga Allah wanda ya halicce ni, shine khaliki, shine raziki, shine komai. Kuna so kuma in nemi wani ne daban Ubangiji ba shi ba? Wa huwa rabbu kulli shay'in, ai shine ubangijin kowa da komai, shine mahaliccin kowa, shine mai gudanar da kowa, mulkin kowa, shine mamallakin kowa. To kuma sai ku ce in je in bauta ma wani ba shi ba, wannan ya wauta ce da ganganci. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Kowace rai fa ba abin da za ta aikata na zunubi sai ga kanta. Wata rai ba ta aikata ma wata rai laifi, wala taziru waziratun wuzar ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Duk abin da rai ta kanta taimawa, in na alkhairi ne to kanta taimawa, in kuma na sharri ne kanta taimawa. Shi yasa wato ainihin ayar can inda ya ce qul a ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in, shi daidai yake da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko ai da Allah shine kaɗai muke bauta ma kuma shi kaɗai muke neman taimakon shi. Kuna fahimta da kyau. Shi yasa ka kore kowa ka dogara da Allah kuma ka nemi taimakonsa. Sannan fa'budhu wa tawakkal alai, ka bauta mai kuma ka dogara da shi. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. A wata Allah ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. In aka yi magana tawakkali ko aka yi magana bauta ma Allah shi kaɗai, sai a biyo shi da tawakkali. Wannan aya abin da take nuna mana kenan, Duk wanda ya aiki kai zaton zai laifi kuma a ɗauki laifin a ɗora ma wani, shi kayan shi kuma shi zai kwashi kayan shi gobe kiyama. Summa ilayya, summa ila rabbikum marji'ukum, sannan makomarku tana nan zuwa ga Ubangijinku, fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, sannan ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna sassaɓawa. Maimakon ku bi musulunci, addini ɗaya, hanya ɗaya, hanyar shiriya ɗaya, haske ɗaya, sai zama hanya annabi, annabin ku ɗaya, alƙibla ku ɗaya, kuka je kuka yi ta saɓani kuka bi. To kowa za a ba shi labari game da abin da ya aikata gobe kiyama. In alkhairi zai ga alkhairin nan, in kuma sharri zai gan shi. Sai aya ta ƙarshe mai Allah ya ce:
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Na'am, Allah malaukaki ya ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shine wanda ya sanya ku wato masu mayewa bayan, wato masu maye wasu bayan wasu a ban ƙasa. Khala'ifal ardi wato magada za mu ce, ko kuma masu mayewa, khala'ifal ardi, khalifofi a ban ƙasa. Wannan ƙarni ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo. Kamar yadda Ibn Kasir ya ce ja'alakum ta'amuruna al-arda jilan ba'da jilin wa qarnan ba'da qarnin wa khalfan ba'da salafin. Haka Allah ya sanya ku, shine wanda ya sanya ku wato jilan, sanctuary, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo. Shekara 200 nan ba mu ba ne, 300 da ta wuce, 200 wasu al'umma ne. Yanzu tana nan wata ɗarin nan gaban duniyar na nan wasu ne ba mu ba, don mun tafi, ko da corona ko ba corona, kowa ajalin ya zo wallahi duk za mu tafi. Ƙarni ne kowa da nashi, wa ƙarnan ba da ƙarnin wa khalfan ba da salafin. Haka Allah ya sanya mu. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Haka nan Allah ya ɗora wasu ku, ya ɗaga wasu akan wasu wajen darajoji. Wasu sun fi wasu ta hanyar ilimi, wasu ta hanyar arziki, wasu ta hanyar hattaken jiki, wasu ta hanyar shakali da launi, da duk waɗannan haka Allah ya sa. Kamar da Ibn Kasir ya ce wato fawat, wato ainihin fawat bainakum fil arzaki wal akhlaqi wal mahasini wal masawi'i wal manaziri wal ashkali wal alwani, walahu hikmatu fi zalika. Allah ne ya sanya ku, shine wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, ya daga wasu kan wasu. Yanzu da dai an yi kowa da arziki, to arzikin kuma mai amfani shi? Za ka tafi ka sai kankana, ai mai kankana ba shi ma yana da arziki. Za ka je ka sai lemo, za ka sai dabino, ma rabilu, za ka je ka cefa ne, to wa zai kawo? Shi ma yana da yaushe za shi ya noma. To amma sai Allah ya sa ku daban-daban, kowa wannan ya amfani wancan, wancan ya amfani wancan. Wani aka kaddara mai zaman ƙauye noma ya biya shi ya sayar ya kawo, wani kiyo, wani aka kaddara mai zaman gari ya ta shan zafi, shi kuma ya nemo kuɗi dole ya je sai hatsi ya waye. Kowa da abin da Allah ya kaddara mashi gashi nan. Da haka Allah ya sanya ku wato ainihin ba'dukum fawqa ba'din darajatin, aka ɗaga wasu aka fifita su da ilimi, wasu da mulki, wasu da faɗa a ji. Wannan duka Allah ya ce liyabluwakum fi ma atakum, dan ya jarabta ku cin abin da ya baku. An baka mulki zaka yi kafafa da shi, ko zaka yi tawazu'u? An baka ilimi zaka ce kai ne mai ilimi, ko zaka nuna kai baka ma sani ba? An baka dukiya zaka riƙa nuna kai mai dukiya ne, ko zaka taimaka da dukiya? Duk dai waɗannan abubuwa liyabluwakum ne fi ma atakum, ƙarƙashin ƙa'ida ta tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi halicci mutuwa da rayuwa don ya jarabta ku, waye zai kyautata aiki. To haka wannan ma abubuwan da ake samun tafawul, ba ce an wani an bashi. Yanzu tsakaninmu mu 'yan Afirka da farare, kullum fari in ba addini ya fahimta ba ganin ka yake banza kawai, saboda shi na da farar fata, kai kana da baka. Shi ya manta duka ku bayi ne na Allah. Allah ya yi ku, ya wancan fari, wancan baki, wancan kore, wancan kaza, haka yau ku kuma haka ya so. Shi yasa bai sa wannan fata a matsayin ma'aunin so ba.
Ko kuma ya sa kyau, a'a, sai ya sa me? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi jin tsoron Allah shine ya fi a wurin Allah. Sannan la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum ne ko wa ajsadikum, duk baya kallo da dukiyarku da jikinku da waye duk, a'a, walakin yanzuru ila qulubikum, zuciya kawai. Akwai imani shikenan, dan baki ne kai, dan Afirka shikenan, kai ake kallo. Zuciya zai kalla, akwai imani, kuma aikin ka kai ko baka yi ba, shikenan. Wannan su ne abin da ma'auni da Allah zai duba. Shi yasa mu sai mu gode ma Allah, tunda ba kalar jikinmu za a kalla ba. In kai aiki dan Afirka, gobe kiyama sai ka ga ka can cikin aljanna. Shi kuma farin in bai ba, in ba sa'a ba, sai ka tsince shi can inda ba a fata. Allah ya tsare mu. Shi yasa mu bi Allah, mu bi manzansa. Waɗannan abubuwa duka din a jarabta mu ne. Sai Allah ya ce inna rabbaka sari'ul iqabi, lalle ubangijinka mai fagaggawar uquba ne, wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle shi mai wato mai yawan gafara ne kuma yawan jin kai. Ibn Kasir ya ce a nan an haɗa tarhibi da targibi lokaci guda. Yana daga cikin wato ainihin yadda ainihin Ƙur'ani ya zo da su da yawa cikin Ƙur'ani, a haɗa targibi da tarhibi. Yanzu a firgita ka, a razana ka dan ka ji tsoro, kaka je kai ganganci ka saba ma Allah. Sai aka ce me a ayar ita kanta nan ƙarara? Inna rabbaka sari'ul iqabi, lalle ubangiji mai gaggawan hukuba ne. Sannan nan take kuma sai aka ce wa innahu laghafurur rahim, kuma shi mai yawan gafara ne. Kamar yadda can wata Allah ya ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Wata Allah ya ce nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ina jin kila lokaci ya cika, nan za mu tsaya, shine ƙarshen sura, sai hadisi ɗaya marfu'i ina ga wanda da yake ina ga wancan ɗin sai mu haƙura da hadisin tunda a nuna man lokaci yayi. Fatanmu wannan sura da muka ƙare ce suratul an'am, Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta cikinta, ilimin da muka samu ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi, albarkar da ke cikinta Allah ya haɗa mu da ita da shi Ƙur'ani ga baki ɗaya. Allah mun gode maka da ka raya muka ba mu lafiya, ka ba mu ikon ganin ƙarshen wannan sura. Allah ka raya mu zuwa gobe domin kama sura ta gaba insha Allahu. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure daga shaiɗan ne Allah ka gafarta, ka gafarta mana gaba ɗaya. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, ka karya kafirci da kafirai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.